Misalin 8 saura muna cikin makaranta, wasu sun zo, wasu Allah bai sa sun ƙaraso ba dai. Mu da ke mun zo da wuri, muna cikin aji zaune, can sai muka ga kawai mashina sun biyo titi. Da muka ga sun biyo titin nan kawai, ai mun ɗauka ko sojoji ne irin wanda zo su wuce irin masu mashinan nan. Ai kawai kayan mu ankara, ai sai muka ga ɓarayi ne ya sauka mashina suke nan duk sun baibaye nan hilin ƙwallon nan. Kawai sai muka ga kawai suna ta ɗaga bindiga sama suna harbi. Daga muka ga suna ta harbin nan, to 'yan ajin mu kawai gaba ɗaya sai suka watse. Duk sai aka watse, da wanda Allah ya sa suka gudu, saboda wanda kuma sun gudun an kamo su aka dawo da su aka haɗa mu dai. Daga nan can muna tafiya dai suna kora mu kamar shanu a gudu a gudu gudu ba da gudu gudu ba. Muna tafiya can ƙishi da ya fara kama mu, wasu ma tun a lokacin ma wasu mata hiwaɗi suke saboda gajiya. To ba su taɓa tafiyan ba, da su wasu mata wata ita ma daɗewa ba ta ma je ko nan ma gehen gari ba, daga gida sai dai irin 'yan cikin gari haka. To muna tafiya, wasu dai kawai suna waɗi ana ɗaukan su a mashin ana sawa. Muna zuwa wurin wata babbar rafi muka samu ruwa muka sha da muka sha. Muna tafiya, muna tafiya. Farko dai sun tara mu a wani guri. Jirgi ya zo yana ta zagaya mu, yana ta zagaya mu. Sai suka ce cikin mu akwai mai waya. Sai muka ce, na ce muka ce mu wallahi mu zuwa da waya makaranta. Tunda a da malamin mu guda ɗaya, dama su biyu suka da zuwa, ɗaya ya sha, shi ɗayan ne Allah bai sa sha. Shi ma dalilin abin da ya sa guda saboda ɗalibai ne gaskiya. Daga nan kawai sai da suka tara mu, jirgin ya gama zagaya mu. Da ya gama zagaya mu yana wucewa suka ce mu tashi mu wuce. Muna cikin tafiya na tafiya suka ce mu kwanta. Da muka kwanta shine jirgin na wucewa sai muka tashi. Da muka tashi muka ce wallahi mu ƙishi muke so, ku taimaka ku nuna mana rafi inda mu sha ruwa saboda muna jin ƙishi. Daga nan suka ce kan mu damu. Muna tafiya na tafiya, ni sai Allah ya taimaka na ga irin haki mai ruwan ƙasa irin na wando na. Muna tafiya, to abokaina dama wanda ina ce masu in dai dare ta yin Allah da za mu gudu ba za mu kwana nan ba in sha Allah. To nan muna tafiya na tafiya, ni na ga mafita, na ce to ni bari in Allah da ni sai na fita a nan gurin. Saboda su ma ilanan kansu sun gaji, su sun gaji sosai, abin da za su ci ma su ma kansu ba su da shi. Inda abin daji suka rinƙa katsa da gauɗe da taura shi suka rinƙa katsa suna ci. Muna tafiyan nan kawai sai na ga haki mai ruwan ƙasa irin na wando na. Kawai ina faɗawa ciki sai na ja jikina kamar maciji. Ina ja sai na yi shiru, na kai awa suna tafiya suna tafiya suka gama wucewa duka. Irin tabbatar ko motsin ƙwaruwa ka ban ji a yankin. Ina fitowa kawai sai na hangi wani tsoho yana wutowa yankin da suka wuce. Shi ma na ga ya ɗan hirgice. Ina tambaye shi, Allah ka taimaka min ka nuna hanyar da zan fita titi ko in fita wani ƙauye don samu ruwa in sha saboda ƙishi nake ji. Ya ce shi ma yanzu kan shi yake yi. Daga nan kawai da ina tafiya ina tafiya na ratso daji. Ina tafiya ina tafiya ina gudu. Kada ta tafiya wai a hankali, gudu gudu wallahi. Sai ina tafiya dai na ga shanu, da na ga shanu. Wa dama yanzu mu a yankin nan indai ka ga shanu to gaskiya mu ba mu da shanu sun gama kwashe mana shanu, ga shanu na su 'yan bindigan ne. Daga nan na kauce ma shanu ina ta gudu ina ta gudu. Daga nan dai Allah ya taimake ni na fara zuwa yankin wani ƙauye, na samu ruwa na sha na sha na watsa ma jikina na sarara. Na ga kai ai yanzu ma ban sha ba ni ban da ƙin na sha. Na taso ina ta gudu ina ta gudu na haɗo wani gari ana ce mai Gayan, nan kusa da mu ne. Ina zuwa na ga na je sautin yankan katako, na je gurinsa na masa bayani. Na ce Allah yanzu ina wani yanki, na ce ina yanki ina, suka ce ina yankin kusa da Kuriga ne, ina Gayan ne. Na gode ma Allah, ƙara gode ma Allah, ƙara gode mai. Daga nan sai na yi suka ce ni ɗan gidan waye, na masu bayani. Sai wani ya tambaye ya ce ya muke da wani, shi sunan yayana ne. Na ce ai yayana ne. Daga nan suka ce to ai ba ni ɗan ma gida ne. Daga nan da yake ina da ƴan uwa can suka nuna man nan dai suka na yi wanka na ci abinci. Gari na wayewa kawai sai suka ɗoro ni a mota na wuto gida.